Kunne ya ji. Mai saurari, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da kai a daidai wannan lokaci. Na kawo maka shirin In Kunne Ya Ji, shiri ne daga ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Zamfara, haɗin gwiwa da ma'aikatar fasaha da al'adu ta jihar Zamfara. A yi saurare lafiya.
Ah, bar ganin ka tara.
Kiyaye mai ba.
Bar ganin ka tara.
Kiyaye mai ba.
Bar ganin ka tara.
Kiyaye mai ba.
Allahu akbar. Allah sarki.
Wai dakata, shin wai Jatau ne nake gani ya ce da kaji hakan ga?
Jatau ne.
Ni ne algahata. Ha? Mamaki kakai.
Shin jambale kakai ko yankan kaji kakai yanzu?
A wani irin jambale, malam, ka mance da kai masallacin Juma'a kai ka muna huɗuba. Kuma in muka zo nan na hamsu salawati, kuma ka muna nasiha cewa duk wani ma'aikaci tun daga ƙarami har babba ya samu sana'a ya riƙe wadda aikin gwamnati bai haramta ba.
Kwarai da gaske.
To shi yasa ni ga bani iya noma, sai ni riƙe kiyo.
Eh, ƙwarai.
Duk aka yi min albashi, ka san dubarar da nake? Sai in cire naira 500 ko 800 ko naira 1000, sai in taya sau kaza.
Ka zo ka aje.
Sai in zo in yi ta kiyo.
A lalle Jatau.
To don haka malam, yanzu kaza, ɗan kaza wanda a gare cikin gida ya fi 500.
To ka ko ga ka huta.
To ya za a yi ka sana lura gida da?
A lalura gidanka lahiya lau ne.
To ai ni yanzu kai buza buza, ni abin da ya bani mamaki. Wato yanzu kaga Jatau kenan abin da yake so, ya Allah ya raba shi, ya tsame shi cikin masu bacin gwamnati yanzu da an kai jinkirin albashi.
Ko wanga shi ka sa bacin gwamnati. Da an kwana guda aka tsallake ba a yi albashi.
To ai ba albashi ɗaya ba, buza buza.
To.
Kaga yanzu misali, duk wanda ya gama aiki, ba yana da ya gama lahiya ba?
Eh, na gwamnati.
Kwarai, ƙwarai ko.
Yana tunanin gratuitin shi ko pension ɗin shi ya hito.
Ya hito, eh.
To ka san ai ana jinkiri kafin su hito.
Kwarai Ana jinkiri.
Shin ni yanzu da ni riƙe wanga kiyo, ina ganin laihin ma'aikatar pension?
A ba ka gani.
Kafin ya hito.
A to ina ruwan kama, iyaka ka ka ci gaba da processing, in ya hito shi Duk da ya kai, kana nan kana sana'a.
Shi kenan, in ba hito ina Kuma ba ta gayyara ba.
Ca nike canja tau nan kullum waɗi aka yi aje aiki. Ya aje aiki. Ya ce to lokaci bai yi ba.
Bai yi ba.
To kuma kaga ashe yana nan dubara da yake ba wanda ya san dubara da
Kwarai ko, to kaga ta yau ta hito.
A to wagga
Yanzu ranar nan da ni yaro makaranta, aka ce mai sai na biya mai admission 35,000. Ni gahe kai ina 35,000 za An sai na tuno da garken kaji.
ta hitowa. Eh, sai ka yi ciki.
Kai radda duk za a kamun kaji sai na yo ga yara buza buza.
A ta kamun.
In zo in kama 50 ko 30 ko 40, sai in yi kasuwa. Da ni mai admission 35.
Eh, sauran kuɗi.
Sai ni kasuwa ni ce wani.
Yanzu abin da nake so ka ga Jatau yanzu ba ruwa ne. Komin dare baƙo ya faɗo.
Kwarai ko.
In don shi baƙon kunya a yi goma.
Kwarai ko.
Nawa ne?
In don kaza da zai ci ba bakin komi ba take garan.
To Allah gafarta, Allah saka maku alheri.
Amin, Amin.
Kuma don Allah a ci gaba da huɗubar ga. Ma'aikata ai ta ja masu kunne a kama sana'a.
Kwarai ku.
A kama sana'a.
Dama ka ga wanga abin ko? Wallahi shine sanin ciwon kai.
Kwarai.
Tunda dama ita ka'idar aikin gwamnati, noma da kiwo ta ce.
Ta ce.
Shi kenan.
Ba ya hana ka aiki.
Aikin ka.
Ai yanzu ni dai ba kyau kaji ni kama ba. To insha Allah ina ma albishi nan gaba sai kaji an kira ni sarkin kajin gwamna Matawalle.
Yanzu abin da nake so in faɗa ma Jatau, so nika yi wanga juma'a mai daraja gwamna, zikirin mu na juma'a juma'a da yake tahowa. Yana tahowa sai in ce to Allah ya taimaki mai daraja gwamna. Jatau ya yi kamfani.
Eh, na kaji.
Roƙon da nake yi ma Jatau.
Yawwa.
To duk sadda gwamnati za ta bakin kunya, ana bi kajin da za a ci. To Wurin Jatau.
To a zo wurin gonar Jatau.
Kwarai ko, ƙwarai.
Ga yau an yi hakan ga. To an ko taimaka ma Jatau.
Kwarai.
Kwarai ku, wallahi an taimaka.
Wa ƙwarai.
Kwarai ku, an taimaka.
To Allah ya sa
Kuma don Allah ku yi min godiya ga tawayan ga na ma'aikata ga ta fasaha da al'adu.
Hussaini Sani.
Shi an riƙe da ita ko? Wannan bawa Allah ya taimaka.
Hussaini Sani ai.
Don bayan malam ya yi huɗuba, shi ma duk ya kira ni yana mai wannan jan kunne. To kaga dai yau dai ga dai amfanin abun na
Ai shi Hussaini Sani ka ƙyale shi.
Ku yi min godiya gare Kuma insha Allah shi ma duk ya ta cin kaji shi ka Jatau.
A'a, ba. Mu haɗa ma Hussaini Sani. To yayi executive director na ma'aikatar hukumar fasaha da al'adu.
Kwarai ku.
To kamar kayi da shi.
To na
Muna gudu nan zan ta in ce to ranka da ka ji abin da Jatau ya ce.
Kaga kaji ga su nan ne. Kwara 18 ne kasuwa ni.
To ai da shi da wannan daraktan nashi.
Ai ina zuwa ka ɗaga min buhu. Ni ga empty buhu.
Haci ya ƙare, na ce kake damu. Ina kaji?
Ai da shi da wannan daraktan nashi, wannan ɗan Maru.
Ɗan dogon nan.
Dogo na Maru. Sadarwa Maru. Ai aiki ɗaya, ina kuka hito aiki, ina za ku aiki. Kai waɗannan mutane. Shi kai ba su gajiya da aiki.
Don Allah, ga mai tausaya ma biro. Wallahi bawan Allah nan birurukan da suka ci wajen aiki.
Dogo na Maru ko?
Shi fa.
A to za mu haɗa mai.
To dakata ka jiya. Ran nan da na ga Jatau ya wuce da buhu, na ce to ina buhun gero fa. Na ce to Jatau ko akwai wani abi. Ka gane shi in kila wani ta samu ya yanke.
Ba fa mata ta ka koko ba. Ba ko wata.
Wato kaji ake ba.
Kaji nika ba shi duk wata sai sun caye buhu.
A to.
Ka ko san duk kajin da ka cin buhun gero ga wata ba ƙanana ba ne.
To Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Ni yanzu kasuwa na yi.
To yayi Jatau.
Ai duk alheri.
to Allah ba mu A shikenan, ba ka tara.
Wanda kirari. Kiyaye mai nema.
Ganin ka tara.
Kiyaye mai nema, buza buza, na gode.
Allah gafarta.
Ai wato, Wato ni abin da nake so ka sani kai buza buza.
to mun bakka laya.
Kaga wanga bargarin kataran. Abin da ho aka nuhi. Duk ho abin da ka tara.
To in dai mutum to sai ya cimma, hai sai ya wuce ka.
yana nema, To Allah shi kyauta.
To amin.
Allah ka sa mutanen da aka kira don su su gano abin da ake yi.
Mai gida! Mai gida, mai gida!
Kai, shin walƙiya, shin lahiya?
A'a, ba walƙiya ba, tsawa, yau kuma walƙiya ni koma.
Wai.
To bari in faɗa ma.
Ai hankuri.
Bari in faɗa ma mai gida. Ni wanga kwanci da kaka ya isan. Sai da ni faɗa ma. Mai gida, kamin ka rubuta ritaya ga, ka samu sana'ar da ka riƙa. Mu rinka samun abin da za mu ci, ka ƙiya.
Ni.
To kaga irin ta aka gudu.
Yau ni kika faɗa ma magana?
Na faɗa ma.
Yau.
Eh.
Ki tuna fa, ni ne fa Gabu. Lokacin wanda ina aiki, ki diba irin daɗin da kika sha gidan ga. Babu abin da ba ni sowa gidan ga ki ba dage ba dage. Duk wanda ya san ni da ke, har nan su Tawaye in so ha ganin bisa hanya. Bawan Sarƙa, bawan Sarƙa. Amma yanzu ni kika ci mu mutunci don na aje aiki.
Eh, in dai faɗin gaskiya shi a cin mutunci.
To wani a faɗin gaskiya wa.
Tsaya ka jiya.
Me a faɗin gaskiya ki?
Salamu alaikum.
Amin alaikum. Tawaye.
Ba Gabu, ba a san ka da haka ba.
Wallahi sai na mai da wanga da magana.
Me tai mashin?
Wani za ta tsarewa ta neman faɗa yanzu don na aje aiki. Ka diba lokacin na Tawaye irin abin da nika wa ɓoye Allah ga.
Sarƙa.
Kuka ta da maganganu.
Wallahi ni ko faɗin gaskiya in dai shi Allah hi ga Gabu to na yi.
To me faɗin gaskiya?
Bai yiwuwa, sai da ni ce Gabu kamin ka yi ritaya ga, ka buɗe ma yaron ga shago, tunda ya yi riguloma, yana da ilimi ne, buɗe mai shagon ga na sana'a ya rinka samun abin da ya sayar. In ka yi ritaya ga muna samun abin da za mu lasa. To tunda mai gida ya ba aikin ga, in ya kwanta tun da sahe, sai in na tashe shi, tashi kai sallah, an yi kiran sallah. Daga kwanci sai kwanci. To waro gare shi barin aikin gwamnati.
Ba ni magana.
A'a, in dai haka ne baka da gaskiya. Gabu, ya muka tsara da kai tun farko? Eh?
To.
Akwai shekara 2 tsakanina da kai na ritaya. Na ce maka kamun mu yi ritaya Gabu ya kamata mu nemi sana'a. Ka ce tabbas Tawaye. To yanzu Gabu a ce ka yi ritaya baka tanadi kowace kalar sana'a ba, yanzu sai dai ka kwanta gida kai ta bacci.
To, Tawaye, ni abin da ya sa. Na dibi ba da daɗewa ba za mu anshi gratuitin ga.
Wani gratuity?
Namu na aje aiki.
In bacci haka ka farka. Gratuity kana sane layi aka hawa. Yanzu haka akwai wanda adda shekara 6, shekara 7, shekara 8 da aje aiki bai anshi gratuity ne ba.
Kai.
Sai kai da ka aje shekaran jiya haka magana ka anshi gratuity.
To.
Eh? Gabu, to in kana tashi tsaye ka tashi. Tabbas ma'aikaci baya sai ya koyi kasuwanci dan irin waga aka wa gudu. Ka yi ritaya ka zo ka zanna ya kwan cikin gida.
Wallahi ban koya ba, Allah ya sani.
Shin Tawaye, ka san abin da ake ciki? Yarinyar ga, yaron ga da ya kawo sadakinta. Sun aiko shekaran jiya ba ya nan. Ina da niyyar ya hita, in ya dawo in faɗa mai.
To, ba ta faɗa min ba.
Yaro ya ce mata ta ya kasu. Na ce mai, mai gida, ko katifa Allah ya hore muna da kayan girki, a yi a kai yarinya ga ɗakinta, ya yi muna ruhin asiri da ka ce sai ka jira kuɗin fansho da garatuti. To bai yiwuwa ya banni da yarinya muna gwada tsawo cikin gida.
Shin wai shi yana ne sai an biya shi gratuity sannan aure da yarinya?
Eh, wai zai mata auren badangarci.
Badangarci, ka ƙi mata badangarci tun kana aiki.
To.
Sai yanzu da kai ritaya.
To lokacin nan bata isa aure ba, yanzu ta isa.
To ka ƙi tanada kayan ka aje tun kana aiki.
To.
Ina Gabu? Gaskiyar magana ka canza layi. Ka dai san harkar gratuity nan ba ta yanzu ba ce. Sannan yarinyar nan shin kallonta za ka yi ta yi sai lokacin da ka karɓi kuɗin gratuity sannan ka yi mata aure? Ba ɗan ɗan Allah ka san yarinyar nan ba.
Shi ka san ta fa.
To yaron nan na yi magana da shi, ya isko ni, ya dibi mutuncin da a tsakanina da kai, yake faɗa mana shi ho ɗiya ya nema.
Kuma ɗiya yake son a bashi.
To ai abu mai sauƙi, Tawaye.
To tun da aka yi haka nan, a sa musu ranar aure, in ya so kuɗin sadakin nan sai a sai mata katifa da kayan girki.
To sun biya sadaki, sai a sai katifa da 'yan kayan girki a tai a kai ta.
Musu abite ba ya fi sauƙi ba.
Kin jiya ko?
To, yanzu da ɗare ga nan ɗan uwanka na faɗa ma, to abin da nake so, Tawaye, ina son kai man wani taimako guda.
Insha Allah ko za a yi.
Tun da dai kai Allah ya sa kana da shagon ga da 'yan sauran abubuwa, ko irin kafur ɗin nan na kwali-kwali.
To.
Ka bashi shi mai gida ya rinka ɗan zagayawa, muna ɗan samun na cefane.
A'a, ina Sarƙa?
Gani.
In dai bai sa ma kai ne girman kai ba, zan kai shi wajen Alhaji Buda mai tabarmi.
To.
In dai yana iya azawa ga kai yana kewayawa, to insha Allah za a aza mai tabarma ya zanki
A wallahi ina iya, Tawaye.
Na lura abu.
Kai, wa nika gani kamar Wargaji?
Ni ne.
Wajen wanki kai?
Ya an kai?
A ganin ka ne da kunshin kaya.
Kasuwanci zan koya. Saboda haka ban yadda in yi ritaya ba tare da na iya kasuwanci ba don in samu madogara. Yanzu ma ofis za ni. In na tafi kawai sa hannu ɗaya zan yi in wucewa ta wurin kasuwanci.
To gaskiya ne wagga magana da kai ta, yana da kyau mutum ya koyi kasuwanci kamin Allah ya gwada mai ritaya tai.
Kwarai.
Amma ka san ba haka mai gidanmu ya umarce mu da mu yi ba.
Wane ne?
Kwamishina mana na ma'aikatar watsa labarai, wanga ɗan Anka.
Okay, Suleiman.
Suleiman Tunau Anka.
Na'am.
Ai ba haka ya umarce mu da mu tai wajen aiki ba. Ba mu tsaya wajen aiki ba, mu kwasa mu ce wajen kasuwanci mun
Asha, to ai Na Alu, su sun ka ce kada ma'aikaci ya dogara ga aiki kawai. Ya san yana da wata sana'a, ko da ya bar aikin, to yana da wata madogara. To ai ni sa hannu ɗaya zan yi in wucewa ta wurin kasuwanci.
To amma bari in ma wani wa'azi. Ka san ko da an ka ɗauke ka aiki, abun da an ka sa hannu za ka tsare aikin ka tsakani da Allah. To haka ya dace ka tai kawai ka sanya hannu ka kwashi kayanka, ka bar wajen aikin ka tai wajen kasuwanci. Bari in gaya ma gaskiya, Wargaji.
Na'am.
Shi ka sa da albashinmu da in mutum ya aje aiki, abun da aka biya ne da shi bai albarka. Saboda ɗaya baka tsare aikin ka tsakani da Allah ba. Sai ka ga mutum an biya shi albashi, daga ƙarshe bai unhwana da komi ba. Saboda haka ina horonka da ka dinga tsayawa wajen aiki. Ba a ce ba a kasuwanci ba, amma dai mutum ya tsare aiki ne in ya aje sannan. Yanzu ba gani ba, kowa ya san ina kasuwanci, amma sai lokacin da an ka tashi wajen aiki sannan in kasa kayana, ko kuma Asabar ko Lahadi ranar da ba a aiki. To amma dai dole in tsare aiki na saboda sai da na yi rantsuwa zan tsare aikin.
To alhamdulillah. Ai ni gara ma da ka kwaɓo ni ga hanya, ko ba hali ba.
A to.
Don na ga shi ma Jatau, kaga abokin nan.
To ka gani ko shi ya tsare aiki ne.
Ka gani ko?
Inda bai tsare aikin ba, da haka ba ta kasancewa gare.
Haka ne. To yanzu kan, to na gode da
wa'azin da kai. Yauwa, to ya kamata gaskiya mu tsare aiki fi
sabilillahi. Saboda mai gidan nan namu, gaskiya yana faɗa da duk wani wanda bai zuwa aiki, ko kuma ka zo aikin ba ka bari a tashi kawai ka sa kai ka taya ka.
Oh, ashe ka san da haka. Wallahi da na isko shi na faɗa mai in ce to, Wargaji wanda ya sa hannu ya ta kai.
Shikenan, ai ba na magana Na Alu.
To Allah ya kyauta. Ubangiji Allah ka sa mu gane.
Amin, amin.
A yau nan muka kawo ƙarshen wannan wasa tamu mai suna Gyara Kayanka a cikin shirin In Kunne Ya Ji. Da fatan kun ji daɗin wannan shiri. Waɗanda suka taya ku shaƙatawa a yau su ne Na Alu Aliyu Ibrahim, Jatau Jamilu Muhammad, Malam Gwargwado Malam Sani Magaji, Gabu Isa Galadima, Wargaji Sani Bello, Sarƙa Amina Muhammad, Buza-Buza Ibrahim Muhammad Gidan Zalla, Tawaye Hassan Okashatu. Sai injiniyan da ya sa muku wannan shiri a cikin faifai shine Jamilu Ibrahim Na'ala. Mu haɗu a wani makon.